Babu ma yaqulu iza dakhala al-khala. Babi abin da za a faɗa yayin da mutum ya shiga bayan gida. Ma'ana, idan ka yi nufi za ka shiga bayan gida, abin da za ka faɗa. Za ka nemi tsari daga shaiɗanun maza da kuma shaiɗanun mata. Idan ka gina gida ka gama, ba inda shaiɗanu suke zuwa su zauna a cikin gida sai bayan gida. A wajen shaiɗanu suke zuwa. Duk lokacin da za ka shiga bayan gida, ka nemi tsari da su, Allah ya tsare ka da shaiɗanu maza da mata. حدثنا قتيبة بن سعيد وهناد قالا, dukkansu guda biyu sun ce, wannan ƙa'ida na Imamu Tirmizi da kuma Imam Muslim, su suka fi yawaita yin haddasana Qutaiba wa Hannadu ƙala, su haɗa mutane biyu sannan su ce ƙala. Ba waɗa Imamul Bukhari bai cika yin haka ba. Kowane mutum ya kawo ta hadisi nashi, ba zai haɗa mutane biyu sannan ya ce ƙala wajen tasniya ko ƙalu. Mutane uku Muslim ka yana haɗawa, ko huɗu ko biyar, sai ya ce ƙalu wani lokaci. To, حدثنا وكيع بن جراح عن شعبة بن الحجاج. شعبة بن الحجاج ابن ورد العتكي مولاهم أبو بسطام الواسطي. Shi Shubatu ibn al-Hajjaj ana ce masa Abul Bistam, sannan kuma shi ma imamun min a'immatil hadis. Summa al-Basri, mutumin Basra ne, sannan kuma amicecce ne, hafizun, malamin hadisi, mutqin, kuma ya tashe hadisansa, ya san ilmu jarhi wa ta'dil, yana daga cikin malaman nuqat waɗanda suke tantancewa. Imamu Sauri ya faɗa, ya ce huwa amirul mu'minin. Wannan matuƙar yabo a wajen malaman hadisi. Duk lokacin da aka ambace ka amirul mu'minin, ya kai ƙarshe a wajen zamanto kai ne malamin hadisi na ƙarshe. Suna ne wanda take da daraja a wajen malaman hadisi, shine amirul mu'minina fil hadis. Wannan shine amirul mu'minina fil hadis, shi Imamu Shubatu ibn al-Hajjaj. Huwa awwalu man iktabasa bil Iraqi anir rijal. Shine farko wanda ya fara tantancewa wajen mazaje a Iraq. A ƙasar Iraq ba wani malamin da ya fara tantance mazajen hadisi sai Shu'batunul Hajjaj, shine ya fara wannan a wannan ƙasa ta Iraq. Kowane ƙasa akwai wanda ya fara yin abu tantance game da rijal, mazaje, wanda Allah ya azurta shi ilmul jarhi wa ta'dil, sai ka ga ya tantance ya ce wane amicicci ne, kuma duk malamai sai su yarda, wane kuma mai rauni ne. Wa zabba ani sunna, ya korarwa wato sunna, duk wani abu wanda ya kasance mara kyau yana korarwa sunna, ya bar sunna. Wa kana abidan, ya kasance mai ibada. Kaza fi Takribi Tahzib. Imamu Nawawi, Ibnu Hajar ya kawo shi a cikin littafinsa Takribu Tahzib. Wa qala Ahmad ibn Hanbal, ya ce kana Shu'batu ummatun wahdahu. Shu'batu ibn al-Hajjaj ya zamanto al'umma shi kadai. Me ake nufi da al'umma? Ma'ana jagora. Allah ya ambaci Annabi Ibrahim, ya ce shi ɗin nan jagora ne. To, shi Shuba kuma jagora ne shi kadai fi haza sha'an, a wannan fanni. Idan an ji malaman hadisi sun ce fi haza sha'an, suna nufi a wannan hadisi, ɓangaren ilmul jarhi wa ta'adil, shi wannan ya zamanto shugaba ne. Bi ma'ana fi rijali, wajen mazaje. Duk littafin da aka wallafa game da jarhu wa ta'adil, za ka ga Imamu Shubatun Hajjaj yana ciki, kuma yana tantance ana karɓa.
Wa basaruhu bil hadis, hankalinsa, idanuwansa ya tabbata ina yake? A hadisi, yana lura da hadisai. Imamu Zahabi, Imam Shafi'i, Imamu Shafi'i, Imam Shubatunul Hajjaj ya riga Imam Malik fa aihuwa, don an haifi Imamu Shubatunul Hajjaj a shekara na 82, an haifi Imam Malik a shekara na 93. Kaga akwai bambanci. Shubatunul Hajjaji ya riga shi wajen aihuwa zuwa duniya, kuma ya girme shi. Shi Imamu Shafi'i kuma kun san shi, almajirin Imam Malik ne. Ya ce laula Shu'ba la ma urifal hadisu bil Iraq, ba don Shu'ba ba da ba a san hadisi a Iraq. Duk ƙasan Iraki ba za a san hadisi ba, Shubatu ne ya tsaya aka san hadisi. Wuli da Shu'batu ibn al-Hajjaj sana 182, shekara na 182 aka haife shi. Imam Malik shekara na 82 aka haife shi, ba 100 ba ne, shekara na 82. Imam Malik ne aka haife shi a shekara na 93. Wa mata, ya rasu 160, a shekara 160. Sai ka yi lissafin shekarunsa, zai iya fita. Idan ka fitar da shekaru 82, abin da ya rage shine shekarunsa. Kaza fi Taskiratul Huffaz, haka Imamu Zahabi ya ambaci tarihinsa a cikin littafi Taskiratul Huffaz. Yana da 03 littafin ɗin, ana ce masa Taskiratul Huffaz. An Abdulaziz ibn Suhaib Al-Bunnani, sannan kuma Banana tunnu Sa'ad ibn Lu'ay ibn Ghalib maulahum al-Basri, an Anasin wa shahira, ya shahara wannan malami. Shubatun al-Hajjaj wa anhu, Shubatun al-Hajjaj yana ruwaito waje Abdulaziz ibn Suhaib, wanda kuma almajiri ne na Anas ibn Malik. Sannan kuma wal Hamadani, Hamadani abun da yake nufi da Hamadan, Hammadu ibn Zaidi da Hammadu ibn Salama. Duk lokacin da malaman hadisi suka ce maka wal Hamadani, suna nufi Hammadu ibn Zaidi da kuma Hammadu ibn Salama. Waɗannan manyan malamai guda biyu suna ruwaito wajen Abdulaziz ibn Suhaib. Wa wasaqahu Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal shi ma yana cikin ilmul jarhi wa ta'dil, yana cikin nuqad waɗanda suke tantancewa. Shi ma ya ce Abdulaziz ibn Suhaib mutumin kirki, ya amintar da shi. Qala Ibn Qani'u, ya faɗa ya ce mata sana, shi Abdulaziz ibn Suhaib ya rasu a shekara 130. Yana ruwaito waje Anas ibn Malik ibn Nafri al-Ansari, shi tabi'i ne, al-Khazraji, khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, khadamahu ashra sinin. Yayi wa Annabi sallallahu, ya zo gida Annabi sallallahu yana da shekara 10, yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima shekara 10. Annabi ya rasu ya bar shi yana da shekara 20, amma kafin ya mutu ya tsere shekara 100. Aka ce 93 ya rasu, waɗansu suka ce a 93 ya rasu, waɗansu suka ce wa qad zawa zalmi'a, ya wuce 100 da waɗansu shekaru a sama. To Anas ibn Malik wanda ya ruwaito hadisi 2286, shine hadisai Anas ibn Malik. Qala, yace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya shiga bayan gida, ma'ana idza dakhala al-khala, idza arada an yadkhula al-khala, duk lokacin da ya nufi zai shiga bayan gida. Domin a wata riwaya yace idza arada al-khala an yadkhula al-khala, idan ya nufi zai shiga bayan gida. Sannan ƙala, sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika, ina neman tsari a gare ka. Qala Shubatu ibn al-Hajjaj, yace wa qad qala marratan ukhra, wata marra yace a'udhu billahi min al-khubusi wal khabisi aw al-khubusi wal khaba'is, shakkun min ar-rawi, wanda ya ruwaito hadisi yayi kokonto. Qala Abu Isa, Abu Isa shine Imamu Tirmizi, yace wa fil babi an Aliyin, a wannan babi ana tarar da hadisi Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa Zaid ibn Arqam. Game da wannan hadisi akwai wanda ne ibn Abi Talib ya ruwaito, akwai wanda kuma Zaid ibn Arqam ya ruwaito, da kuma Jabir da Wabni Mas'ud, amma ba zai kawo maka mataninsa ba.
Shi ba kamar Sahihu Muslim ya maimaita maka lafazi da matani baya yi, sai dai ya kawo maka ya ce wane da wane masu sahabbai kaza masu ruwaito hadisin ɗin. Qala Abu Isa, Abu Isa shine Imamu Tirmizi, ya ce hadisu Anasin asahhu shay'i fi hadha babi wa ahsan. Wannan ka'idansa ya koma kansa, ya ce hadisu Anas shi ya fi ingancin abu a wannan hadisan, shi ya fi kyau. Wa hadisu Zaid ibn Arqam fi isnadihi itirab. Kaga yana da ilmul jarhi wa ta'dil, yana da ilimin hadisi. Duk wani hadisin da ya kawo sai ya gaya maka illan. Ya ce to hadisi Zaid ibn Arqam wanda ban kawo lafazinsa ba, to ita ɗin fi isnadihi ibtirabun, akwai ibtirabu a wajen sanadinsa, sanadinsa yana rawa. Wa zukhtilafin sanadin aw matnin muqtaribun inda uhailil fanni. Duk wata hadisi wanda aka samu saɓani a lafazinsa ko kuma aka samu saɓani a sanadinsa, wannan shine muqtaribu a wajen malaman wannan fanni, inda uhailil fanni. Rawa Hishamu Dastawa'i. Hishamu Dastawa'i, Hishamu nan suna da yawa. Akwai Hishamu ibn Yusuf as-San'ani, akwai Hishamu ibn Urwa, akwai Hishamu nan sun kai 10 daban-daban, amma wannan ana nufi Hishamu Dastawa'i. Wa Sa'id ibn Abi Aruba. Sa'id ibn Abi Aruba a ƙarshen zamaninsa ya samu ikhtiladi, ya kai shekara 10 yana fama da wannan ikhtiladi na taɓin hankali, shi wannan Sa'id ibn Abi Aruba. An Qatada, ya karɓo daga Qatada. Faƙala Sa'idu, ya ce Sa'idu nu Abi Aruba sai ya ce anil Qasim ibn Aufi ash-Shaybani an Zaid ibn Arqam. Wa qala Hisham ad-Dastawa'i, ya ce an Qatada tamni Di'ama an Zaid ibn Arqam. Wa rawahu Shubah ibn al-Hajjaj wa Ma'mar ibn Rashid an Qatada tamni Di'ama. Kaga Qatada tamna Di'am shi ma yana daga cikin malaman tadlisi. An Nadr ibn Anas, malaman tadlisi guda shida wanda shi Imam Bukhari ya kawo su, Imam Muslim ya kawo su, shine Shubatun wannan Qatada tunu Di'ama da kuma Sufyanu Sauri da Sufyanu ibn Uyayna da Hushaym ibn Bushair da Walidu, waɗannan duka da kuma A'amash. Waɗannan suna daga cikin malaman tadlisi wanda kuma sun tabbata a sahihi. Sannan kuma za ka tarar da su a cikin sunanu ma, amma sunanu Tirmizi kaga ya kawo shi. To yana ruwaito kuma wajen Anas, anin Nadr ibn Anas. A wannan riwaya ya ce ya ruwaito shi wajen Nadr ibn Anas. Faqala Shubatu ibn al-Hajjaj, ya ce an Zaid ibn Arqam. Wa qala Ma'mar an Nadr ibn Anas an abihi Anas an nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Isa, Abu Isa Tirmizi ya ce sa'altu Muhammadan, Muhammad ibn Isma'il. Duk lokacin da kaga Imamu Tirmizi ya kawo Muhammad, yana nufin Imamu Bukhari ne. Muhammad ibn Isma'il ibn Ibrahim ibn Mughira ibn Bardizba shine Imamu Bukhari. Ya tambayi malamin sa wanda ya zamanto Imamu Bukhari an haza, game da wannan. Faqala, ya ce yuhtamalu an yakuna Qatada rawa anhuma jami'a. Ya tambaye shi game da wannan hadisi, ya hadisin nan yake? Sai Imamul Bukhari ya ce za a iya ɗauka Qatada ya ruwaito wajen su gabaki ɗaya, zai iya faruwa, ba wani abu. Haka Imamul Bukhari ya ba almajirinsa amsa. Yawa ai la'alla Qatada sami'a minhuma jami'an an Zaid ibn Arqam, ya ji a wajen su gabaki ɗaya. Wa zahiru indi anna lafza an Anas al-mazkur fi kalami Aini sahawun anin nasikh fata'ammal. Imamul Aini ya faɗa a cikin Umdatul Qari, ya ce mai yiwuwa magana ainiyun nan, anna lafza Anas, lafazin Anas wanda aka ambata, da Allah akwai kuskure ga wanda ya rubuta, a lura da wannan. Fa in qulta la yarfa'u al-ittirabu min kulli washin yaqulu al-Bukhari fa yuhtamalu an yakuna Qatada rawa anhuma jami'a. Wannan ba zai Iya ture wannan muɗaribu ba, ko da akwai ibdirabu ba zai iya ture shi ba. To, ibdirabu dai saɓani ne, abin da aka yi samu saɓani a wurin kuma wani wuri Qatada ya ruwaito shi, an ruwaito wajen Qatada ɗin da wasiɗa, a wani wuri an ruwaito Qatada ya ruwaito shi da wasiɗa, a wani wuri bai ruwaito shi da wasiɗa ba. Wannan ne aka samu saɓanin fa. Zaid ibn Arqam min gairi wasiɗa, idan ka bi ta hanyar Zaid ibn Arqam babu wasiɗa, a wata riwaya kuma akwai wasiɗa. Wannan ne aka samu a wajen riwayansa guda biyu ɗin. حدثنا أحمد بن عبدة الضبي البصري قال ya ce حدثنا حماد بن زيد عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء, ya kasance idan zai shiga bayan gida, ƙala ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'is, ina neman tsari a gare ka daga shaiɗanun maza da mata. Ƙala Abu Isa, Imamu Tirmizi ya ce haza hadisun hasanun sahih. Ya kawo ƙa'idansa wanda ya saba yi a littafin shi, ya ce hadisi nan hasan ne kuma sahih, wanda duk malamai sun yi ƙoƙari su gane wannan ƙa'ida sun gagara, haka suka bar shi. Malaman da suka gabata da waɗanda suka zo ƙarshe duka ba su fahimci meye ne Imamu Tirmizi yake nufi da haza hadisun hasanu sahih, haka suka bari. Wannan ya ce kaza. Ka duba a cikin littafi al-Iqtirahu wanda yake bayani a kai. Imamu Tirmizi, Imamu Suyuti ma ya kawo a cikin Mustalahu nashi akan wannan ɗin duka, haka ya bar shi. Saɓanin ne kawai suke kawowa, wanda kuma ba su tabbatar da ɗaya ba. Babu ma ya ƙulu iza kharaja min al-khala, abunda mutum zai faɗa idan ya fita daga bayan gida, sai a yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗa idan ya fita. Haddasana Muhammadu ibn Ismail. A wannan wuri ya kawo riwaya na Imamu Bukhari kai tsaye, don malaminsa ne shi Imamu Tirmizi, almajirin Imam Bukhari. Ya ce ya karɓo daga Muhammadu ibn Ismail, Imam Bukhari. Ƙala ya ce haddasana Malik ibn Ismail an Isra'il an Yusuf ibn Abi Burda an abihi Abi Burda an Aishata qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza kharaja min al-khala'i qala ghufranak. Idan ya fita daga bayan gida sai ya ce gufranaka, yana neman gafaran Allah. Qala Abu Isa, Imamu Tirmizi ya ce haza hadisun hasanun gharib la na'rifuhu illa min hadisi Isra'il. Wannan duka ƙa'ida ne na Imamu Tirmizi wanda ya kwantar a littafinsa, sai ka je ka duba inda ya kawo ƙa'idansa ya fahimtar da kai me yake nufi da wannan. Shi ya ce wannan hadisi hasan ne, sannan kuma baƙo ne a wajensa. Ai la na'rifuhu, ba mu san shi ba sai a wannan hadisi ta Isra'il an Yusuf ibn Abi Burda. Wa Abu Burda kuma idan baka san waye ne shi, Abu Burda ibn Abi Musa, sunansa Amir ibn Abdullah ibn Qaisi al-Ash'ari, haka ne sunan shi. حدثنا ولا يعرف في هذا الباب إلا حديث عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم. Yace a wannan babi dai ba abin da ya sani sai hadisin Aisha nan kawai ya kawo, wannan ne ya sani, wanda Aisha kuma ta ruwaito wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne kadai ya san ya kawo a cikin wannan littafin, a wannan babinsa shi Imamu Tirmidhi. Babu fi nahyi an istiqbalil qiblati bin gha'idin aw bawli. Babin yana bayani game da hani fiskantan alƙibla da yin bahaya ko fitsari, mutum ya je fuskanci alƙibla bai da kyau. Ahalul lugha, malamai lugha sun fassara aslul ga'id almakanul mutma'in, wurin da yake da natsuwa wanda mutane suka kasance suna zuwa don biyan bukatansu.
An nassi hadis karahatan lismihi. Wa qad ijtama'a al-amrani fi al-hadis, fal muradu bil ga'id fi awwalihi al-makan. A farko ana nufi wuri ne, wa fi akhiri, don ka duba ƙarshe kuma yana nufi al-kharij, abin da yake waje. Qala Ibn al-Arabi, an rinjayar da sunan akan buƙata kawai. Wa haddasana Sa'id ibn Abdurrahman al-Makhzumi qala, ya ce haddasana Sufyan ibn Uyayna an az-Zuhri an Ata ibn Yazid al-Laysi an Abi Ayyub al-Ansari qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idza ataytumul ga'ida fala tastaqbilu al-qibla. Idan za ku je wajen ba haya, ma'ana kada ku fuskanci alƙibla bi ga'idin, da yin ba haya. Ko kuma a farko iza ataitumul ga'ida, idan za ku je wurin da za ku je ku biya buƙata, fala tastaqbilul qibla, kada ku fuskanci alƙibla bin ga'idin, da yin wannan buƙata, wala baulin, haka kuma fusari, wala tastadbiruha, kada ku kaushe. Kamar yadda ya kawo, ya ce a farko ka fassara shi almakan, a ƙarshe kuma ka fassara shi abin da yake fita wajen ɗan adam ne. Walakin, sai dai sharriqu, hadisin yana magana ga mutanen Madina. Mutanen Madina kam su fuskanci gabas, aw garribu, ko kuma ko kan ku fuskanci gabas ko kuma ku fuskanci yamma, domin mutanen Madina suna fuskantar kudu wajen sallah. Yawa, amma idan suka je wajen biyan buƙata kuma su fuskanci gabas ne. Amma wanda yake yamma shi kuma idan ya je ya fuskanci kudu ko ya fuskanci arewa wajen biyan buƙata. Ƙala Abu Ayyub al-Ansari, ya ce faqadimna Sham, wata rana muka je Sham, fa wajadna, muka samu marahiba, waɗannan shaddodi, qad buniyat, an gina su, mustaqbil al-qibla, alhali sun fuskanci al-qibla. Fanan harifu anha, muna juyawa wajen waɗannan, muna fuskantar alƙibla, wa nastaghfirullah, muna neman gafara wajen Allah, muna ga mun yi laifi. Qala Abu Isa, Abu Isa shine Imamu Tirmizi, ya ce wa fil babi, a wannan babi an tarar da hadisi an Abdullahi ibn al-Haris ibn Jas'i az-Zubaidi wa Ma'qil ibn Haisam. Wa yuqalu, ana ce Ma'qil ibn Abi Ma'qil wa Abi Umama wa Abi Huraira wa Sahal ibn Hunayf. Duk an kawo hadisansu. Wannan sunayensu kawai ya kawo, bai kawo maka lafazin hadisinsu. Qala Abu Isa, ya ce hadisu Abi Ayuba, a cikin hadisan da na ambatan nan, hadisi Abi Ayuba al-Ansari ahsanu shay'in, shi yafi kyau a wajena fi hadhal bab. Ba ya ce maka shi yafi inganci fa, ko ya ce maka shi yafi inganci a ɓangaren sa ne, ba ɓangaren kowa ba. Wannan ra'ayinsa yake faɗa. Kada ka tashi ka je ka yi faɗa da wani ka ce wannan shi yafi inganci a wajen Tirmizi, don haka na riƙe shi da ƙarfi. To wani kam a wajensa bai da inganci. Ahsanu shay'in fi hadhal babi wa asah, wannan yafi kyau a wannan babi, wannan yafi inganci. Kamar yadda Imamul Maliki yake faɗa a Muwaɗɗansa, yana ce wannan na fi so, wannan yafi kyau a wurina. Ra'ayinsa ne ya faɗa maka, bai ce sai lallai ka ɗauka. Wa Abu Ayuba ismuhu Khalid ibn Zaid. Abu Ayyub al-Ansari shi ya saukar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Madina, sunansa Khalid ibn Zaid. Wa Zuhri ismuhu, sunansa Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, wanda ya karantar da Imam Malik, Muhammad ibn Muslim ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri, Imam az-Zuhri. Wa kunyatuhu, kunyansa ana ce Abu Bakri. Qala Abul Walid al-Ataki, qala Abul Walid al-Makki, qala Abu Abdullah ash-Shafi, Imam Shafi ana ce masa Abu Abdullah. Inna ma ma'ana qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Shafi zai gaya maka ma'ana faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la tastaqbilu al-qiblata bi ga'idin wala bawl wala tastadbiruha. Kada ku fuskanci alƙibla da ga'id ko da fusari, wannan kuma kada ku kaushe alƙibla. To yanzu zai kawo tafsirinsa. Inna ma haza fil fayafi, wannan ya tabbata a jeji. Idan aka je daji ne za a iya kada a fuskanci alƙiblan ɗin dan ga'id.
Ko da fitsari, wannan duka kada ka fuskance shi da wannan. Amma fa amma fil kunufil mabniya, amma a shaddodin da aka gina a gida, rukhsatu, sauƙi, lahu, yana wannan, fi an yastaqbiluha, za ka iya fuskantar gabas idan a gida ne, kamar yadda shi Imamu Shafi'i ya faɗa. Wa haka za ƙala Ishaq ibn Ibrahim, ya ce haka dai Ishaq ibn Ibrahim ya faɗa mini, wanda ya zamanto malaminsa, shi ma haka ya faɗa. To, Ishaq ibn Ibrahim shine Ishaq ibn Rahawaihi, sikatun hafizun mujtahidun, qarinu Imam Ahmad ibn Hanbal, sa'o'i ne da Imam Ahmad ibn Hanbal, kuma malami ne wanda aka san da shi. Mashabu Shafi'i da Ishaqu sun tafi akan cewa anna istiqbal al-qibla wa istidbaraha bil ghaib wal bawli haramun fi sahara. A mashaban Shafi'iyya da mashaba na Ishaq ibn Rahawaihi, don yana da mashaba, mashabansa bai shahara ba ne, shine bai yaɗu a doron ƙasa ba, yana manne da waɗannan guda huɗu waɗanda suna nan. Akwai waɗansu mashabobi sun ɓata, kamar Imamu Auza'i yana da mashaba, amma duka ya ɓata, haka kuma Ishaq ibn Rahawaihi ɗin. To, waɗannan mashabobi guda huɗu ne kawai suka shahara, ko ina an san da su. To, dukkansu sun tafi akan cewa fiskantar alƙibla da kaushe alƙibla a wajen ɓangaren yin ga'id ko fitsari, wannan duka ya haramta a jeji, amma a gida babu laifi, ja'izun fil bunyan. Fa farraqa baina sahara'i wal bunyan, sun rarraba tsakanin jeji da kuma gida. Wa wannan kamar yadda ya kawo a cikin Fathul Bari, ya rarraba haka ne. Qala jumhur, ya ce wa huwa mashabu Malik wa Shafi'i wa Ishaq, wa huwa adalu aqwal. Haka mashaban Malik ma ya tafi, da Imamu Shafi'i da Ishaq ibn Rafi'i da Ishaq ibn Rahawaihi. Wa huwa a'dalul aqwal, wannan ya fi adalci a wajen maganganun gabaki ɗaya, domin suna da dalilai akan abun da suka faɗa ɗin. Aqala Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce inna maruhsa anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sauƙin da aka samu nan, inna maruhsa minan nabi, sauƙin nan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi istidbaril qibla, wajen kaushe alqibla bin ga'id aw bawl. Fa amma istiqbalul qiblati fala yastaqbiluha, kada mutum ya fuskanci alqibla, ka annahu lam yara fi sahara wala fi kunuf an yastaqbila alqibla. Shi kam bai ga a jeji ba ko a shadda a gida, duka mutum ya fuskanci alƙibla. Shi bai ba.
Wanda aka riga aka kewaye kenan.
Eh, shi kam bai gani ba, shi mashaban Ahmad ibn Hanbal. Wa inna marusa ay la yajuzu al-istiqbalu fi sahara wala fil bunyan. Shi bai ga wannan din ba, ba zai halatta a fuskanta a jeji ba, ba zai halatta a fuskanta a gida ba. Shi bai sassauta ba. Wa yajuzu istidbaruhuma fihima, duka a kaushe kawai. Haka Imam Ahmad ibn Hanbal ya tafi akai. Idan ka duba hadisi na Abdullahi Ibn Umar, wanda ya haura akan ɗaki ya ga Annabi sallam ya fuskanci alƙibla ya kaushe wannan a gida, to wannan hadisi shi bai ɗauka ba, wani kuma ya ɗauka. Wa waɗansu kama har zargin hadisin suke yi. To, babu ma ja'a min rukhsa fi zalik, abinda ya zo wajen sauwaƙa a wannan ɗin, an samu inda aka samu sauƙi wajen fuskantar alƙiblan ɗin, an samu sauƙi, domin kafin Annabi ya bar duniya da shekara 1 an ga yana yi. Haddasana Muhammad ibn Bashar wa Muhammad ibn Musanna, duka malaman Imam Bukhari ne. Ƙala, sun ce, shi ya yi zamani da Imam Bukhari, shi wannan Imamu Tirmidhi ya yi karatu wajen Imam Bukhari, sannan kuma ya yi karatu wajen malaman Bukhari ɗin.
Haddasana Wahb ibn Jarir qala, ya ce haddasana abi an Muhammad ibn Ishaq ibn Rahawayh an Abana ibn Salih an Mujahid ibn Jabri an Jabir ibn Abdullah qala, ya ce naha Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an nastaqbila al-qibla bi bawl. Annabi sallam ya hana mu fuskanci alƙibla da fitsari. Amma shi Jabir ibn Abdullah ya ce fara'aituhu qabla an yuqbada bi am, na ga Annabi kafin Allah ya damƙe ransa da shekara ɗaya yastaqbiluha. Ya zamanto wancan mansukh, wannan ya shafe wancan. Ta wa fil babi an Abi Qatada wa Aisha wa Ammar. Shi Imamu Tirmizi ya kawo hadisi na Abi Qatada da kuma Aisha da Ammar, alhali lafazin su ne bai kawo ba a littafin shi. Qala Abu Isa, ya ce hadisu Jabir fi hadhal bab hadisun hasanun gharib. Hadisin nan baƙo ne, ba a san da shi ba, mutum ɗaya ne ya ruwaito shi. Wa qul garibu ma rawa rawi faqat, wanda ake ce garib wanda mutum ɗaya ruwaito shi, yana kafa hujja da wannan ɗin. Yawa. Wa nuqila anil Bukhari tashihahu wa hassanahu. An ciro daga Imamul Bukhari aka ce wannan hadisin an ingantar da shi. Wa hassanahu aiban al-Bazzar, Imamul Bazzar shi ma ya ce hadisin hasanu ne. Wa sahahahu aiban Ibnu Sakan. Wa tawaqqafa fihi Nawawi. Imamun Nawawi ya ce hadisin nan mawqufi ne fa li an'anati Ibn Ishaq, domin Ibnu Ishaq ya mai da hadisin ɗin mu'an'an. Wa qad sarraha bit tahdis fi riwayati Ahmad. Sai an tafi wajen riwaya Ahmad za a je a samu akwai tahdis a wajen wa gairihi. Amma wa da'afahu Ibnu Abdul Barri. Ibnu Abdul Barri ya raunana hadisi. Abun da ya sa kuma akwai Babanu Salih al-Qurashi. Ya ce Babanu Salih, Abanu Salih al-Qurashi ɗin nan wanda yake cikin hadisin yana da rauni. Qala al-Hafiz, ya ce wahima fi zalik fa innahu siqatun bil ittifaq. Ibnu Hajar yana tsaye a gefe, ya ce abun da Ibnu Abdul Barri ya faɗa, ya ce Abanu Salih mutumi ne mai rauni, ya ce ya yi kuskure, mutum ne amintacce bil ittifaqi. Wadda'a Ibnu Hazmi annahu majhulun. Ibnu Hazmi shi ma an san da shi, wani ya ce shi wannan mutum ba a san shi ba, Abanu Salih ba a san shi ba. Ibnu Hajar kuma ya ce amintacce ne bil ittifaqi. To sai a ɗauki magana Ibnu Hazmi kenan idan ana so a ingantar da hadisi. Wa qad rawa hazal hadis Ibnu Lahi'a. Idan wanda ya ruwaito shi yana da illa ma zai kawo shi. Ga Ibnu Lahi'a, Abdullahi Ibnu Lahi'a wanda yake da rauni, shi ma ya ruwaito shi. An Abi Zubair, ya karɓo shi waje Abi Zubair, an Jabir, an Abi Qatada annahu ra'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam yabulu mustaqbil al-qibla. Ya ga Annabi yana fitsari yana fuskantar al-qibla. Akhbarana bizalika Qutaybatu qala, ya ce akhbarana Ibnu Lahi'a. Ibnu Lahi'a, Abdullahi Ibnu Lahi'a, shi yana da rauni. Qala al-Hafiz, ya ce walahu fi Muslim ba'du shay matruk, maqrunun nan. To, kaza qala al-Hafiz fi Taqrib. Aka ce saduqun, shi ɗin nan saduq, yana da gaskiya, amma khulida ba'da ihtiraqi kutubihi. Shi Abdullahi ibn Lahi'a ya samu ikhtiladi bayan ƙonewar littattafansa. Dama yana dogara akan littattafai ne ya yi magana, sannan littattafan sun ƙone, sai ya samu ikhtiladi. Maganganun da yake faɗa a yanzu yana warware na baya, hankali dai ya samu matsala. An Abi Zubair, sunansa Muhammad ibn Muslim ibn Tadrisa. To, wa huwa min rijali kutubi sitta. Shi Abi Zubair Yana daga cikin mazajen da suka ruwaito littattafai guda shida, ma'ana Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah. Yana daga cikin waɗannan mazaje, amicece ne, an san da shi, amma ana ce masa saduqun illa annahu yudallis. Shi ma yana daga cikin waɗanda suke yin tadlisi. To hadisin dai duk hanyoyi guda biyu bai samu mafita ba. Wa hadisu Jabir anin Nabi sallallahu alaihi wasallam asahhu min hadisi Ibn Lahi'a. Aka ce hadisi Jabir wanda muka karanta a farko, mai littafi ya ce Imamu Tirmizi ya faɗa, ya ce shi ya fi inganci akan hadisin da ya kawo na baya na Ibnu Lahi'a ɗin. Wa Ibnu Lahi'a ya ce ba'ifun inda ahlil hadis, mai rauni ne wajen mutanen hadisi. Yahya ibn Sa'idi al-Qattan shi ma imamun min a'immatil hadisi min rijalin nuqat, yana daga cikin mazajen da suke tantancewa. Shi ma ba'afahu, ya raunana Abdullahi ibn Lahi'a, wa gairuhu, da waninsa daban, min qibali hifzihi, ta gefen haddansa, bai da cikakken hadda. Qala Yahya ibn Ma'in, ya ce laysa bil qawi. Yahya ibn Ma'in, babban malamin nan wanda ya zamani da Ahmad ibn Hanbal, ana jin su, shi ma ya ce ba mutumi ne wanda yake da ƙarfi ba. Imam Muslim ya ce tarakahu Waki'u wa Yahya ibn Qattan, Waki'u ibn Jarrah da Yahya ibn Qattan da Muhammad ibn da Abdurrahman ibn Mahdi, waɗannan duka sun bar Abdullahi ibn Lahi'a. Kaza fil Khulasa, haka aka faɗa a wani littafi Khulasa. Imam Hafiz Zahabi ya yi magana game da Abdullahi ibn Lahi'a a cikin littafinsa Mizanul Itidali fi Naqdir Rijali. Mizanul Itidali fi Naqdir Rijal yana da sifili 30, yana bayani game da arrijal, waɗanda suka kasance masu rauni da masu aminci, waɗanda suke da inganci. A wajen ne littafin yake bayani, na Imamu Zahabi ne. Qultu, na ce, wa ma'a bu'ufihi fahuwa mudallis, tare da rauninsa sannan kuma yana da tadlisi aiban, kama arafta, kama yadda ka sani. Wa kana yudallisu anil bu'afa, yana yin tadlisi wajen mutane masu rauni, inda hadisi ga wanda yake da rauni sai ya cire ya kawo amicicci a wannan wurin. Yana yin wannan abun shi wannan Abdullahi ibn Lahi'a. Qala al-Hafiz, ya ce fi Tabaqatil Mudallisin, an sanya shi cikin littafin da ake cewa Tabaqatul Mudallisin, yana wurin wanda Ibnu Hajar yayi. Yace Abdullahi ibn Lahi'a al-Hadrami qadi Misra, alƙali ne a Misra. Ikhtalada fi akhir umrihi, ya samu ikhtiladi a ƙarshen rayuwarsa. Wa kasura anhu manakir, hadisai munkar ya yawaita a wajen fi riwayatihi. Wa qala Ibnu Hibban, ya ce kana salihan, mutumin kirki ne, amma ga illan safa, walakinahu kana yudallisu anil bu'afa, yana yin tadlisi wajen mutane masu rauni, yana ruwato wajen mutane masu rauni, sannan ya mai da su amintattu, ya canja da amintattu, ya ce waɗannan kaza da kaza. To wannan ya kawo masa illa, ba maganan ikhtiladin da ya samu a ƙarshen rayuwarsa ma, an samu masa wani illa daban. Wa domin littafin da yake magana akan mudallisina nan, littattafai da yawa, Kitabul Bu'afa, akwai littafi ne wanda take magana akan masu rauni ne kawai. Idan ka je ka samu mutum a wurin, to yana da rauni. Awa haddasana Hannadu qala, ya ce haddasana Abdatu an Abdullahi ibn Umar an Muhammad ibn Yahya ibn Habban an ammihi Wasi ibn Habban an Ibn Umar. Ga hadisi na Abdullahi ibn Umar, Imam Bukhari ma ya kawo hadisin. Qala, ya ce raqitu yawman ala baiti Hafsa, na haura wata rana akan ɗakin Hafsa, fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ala hajatihi mustaqbil Sham mustadbir al-Ka'aba, ya fiskanci Sham ya kaushe Ka'aba. Qala Abu Isa, ya ce haza hadisun hasanun sahih, wannan hadisi hasanun sahih. Qala Ibn Sayyid Nas fi sharhi Tirmizi, akwai Aridatul Ahwazi, sharha ne na Tirmizi, a can ya kawo ya ce dakaltu ala Hafsa bintu Umar fasa'ittu zahar albayt istadalla bihi man qala bi jawazi istiqbal wastidbar wa ra'a annahu nasikh.
Yana ga kaman wannan ya shafe wancan. Wa taqadal ibaha mutlaqan, wa bihi ihtajja man khassa adamu jawazi bis sahari. Shine ake kafa hujja waɗanda suka keɓance suka ce ba zai halatta a jeji ba, a gida kuma ya halatta, da wannan suka kafa hujja. Babu ma ja'a fi nahyi anil bauli qa'ima, abinda ya zo wajen hani yin fusari alhali kana tsaye. Ka'idan Imamu Tirmizi, ya fara kawo maka abinda aka hana, sannan ya kawo maka sassauci kuma daga baya. Idan aka hana abu shine zai fara, sannan sai ya kawo inda kuma aka kawo halaccin su kuma. Haddasana Ali ibn Hujr qala, yace akhbarana Shariku an al-Miqdam ibn Shuraih an abihi an Aisha qalat, ita Aisha tace man haddasakum anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yabulu qa'ima fala tusaddiquhu, ma kana yabulu illa qa'ida. Duk wanda ya gaya muku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fitsari alhali yana tsaye, fala tusaddiquhu, kada ku gaskanta shi, kada ku gaskanta Huzaifatul Yaman. Ba shi yake nufi ba. Ma kana yabulu qa'ima, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana fusari illa qa'ida, ba shi yana zaune. Ita abunda Aisha ta sani kuma ta faɗa akai. Qala, yace wa fil bab, a cikin wannan babi akwai hadisi an Umar, wanda aka ruwaito wajen Sayyidina Umar, wa Buraida da Buraida, wa Abdurrahman ibn Hasana. Qala Abu Isa, yace hadisu Aisha, Imamu Tirmidhi yace hadisi Aisha ahsanu shay'in fil babi wa asah, shi yafi kyau a wannan babi, shi yafi inganci akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ga maka yana fusari yana tsaye, kada ka gaskanta shi. Annabi baya fusari yana tsaye, sai dai yana zaune.
Bawali a yake taɓa na fitsari ba. Bawali a yake taɓa tawi ba fitsari.
Wa hadisu Umar, hadisu Umar yace inna ma ruwiya min hadisi Abdulkarim ibn Abil Mukhariq. Hadisi na Sayyidina Umar an ruwaito shi daga hadisi na Abdulkarim ibn Abil Mukhariq. Abil Mukhariq, Abdurrahman ibn Abil Mukhariq mutum ne wanda yake da illa, wanda ya yaudari Imam Malik ma, har Imam Malik ya ruwaito hadisi na kabbuna a wajensa. Yana gani yana da ibada, mutumin kirki ne ya ɗauka, a sai alhali mutumi ne mai rauni. Yadda ya ɗauke shi daban, yadda ya tarar da shi daban. A wajen malaman hadisi ba su yarda da shi ba, mai rauni ne. Duk da yake da ibada da gaskiya ake gani tare da shi, amma malaman hadisi ba su yarda da shi ba. An Nafi an Ibn Umar an Umara, ya rawaito wajen Sayyidina Umar, qala, yace ra'ani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam abulu qa'ima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani ina bawali alhali ina tsaye. Fa qala, yace ya Umar, la tabul qa'ima, kada kai bawali kana tsaye. Fama bultu qa'iman ba'd. Sayyidina Umar yace daga ranan ban sake yin bawali alhali ina tsaye bayan. Qala Abu Isa, yace wa inna ma rafa hazal hadisa Abdul Karim ibn Abil Mukhariq, wanda ya daga wannan hadisi shine Abdul Karim ibn Abil Mukhariq, ya daga shi zuwa ga Annabi. Wa huwa da'if, yana da rauni inda ahli hadis, a wajen malaman hadisi ba a yarda da shi ba. Amma mutumin kirki ne, za ka gan shi a zahiri mu'amalansa yana da kyau, har ya yaudari Imam Malik, har ya ruwaito hadisai a wajensa. Daga baya ya yi nadama ruwaitowa wajen wannan malami, don bai san lamarinsa ba. Daga baya sai ya gane. Idan za ka je ka yi karatu wajen malami, sai ka tantance yadda yake a wajen mas'ala ta hadisi. Ayubu Sakhtiyani ba'afahu, ya raunana shi. Shi ma malami ne wanda yake daga cikin malaman hadisi. Shi Ayubu Sakhtiyani ya raunana wannan. Wata kallama fihi, ya yi waɗansu maganganu a kansa. Wata kallama fihi nan bai faɗa ba ne, maganganu mara kyau wanda ya faɗa a kansa. Warawa Ubaidullahi an Nafi an Ibn Umar ƙala, ya ce ƙala Umar, ya ce ma bultu qa'iman, alhali ban yi bawali alhali ina tsaye, munzu aslamtu, tun lokacin da na musulunta. Wa haza asahu min hadisi Abdulkarim. Maganan da Ubaidullahi ya rawaito wajen Nafi, Nafi ya rawaito wajen Abdullahi Ibn Umar, ya fi inganci akan riwaya na Abdulkarim ibn Abul Mukhariq, wanda ya ce Sayyidina Umar da kansa ya ce Annabi ya gan shi yana bawali yana tsaye. Wannan kan ya nuna ai bayan ya musulunta ne aikata wannan aiki. A nan kuma Sayyidina Umar da kansa ya korewa kansa, ya ce shi fa bai taɓa yin bawali yana tsaye tun lokacin da ya musulunta. Wannan kaga bai haɗu da wancan hadisi ba. Wannan ya shafe wancan hadisi, ya cire, ya kare kansa da wancan magana. Wa haza asahu min hadisi Abdul Karim. Wa hadisu Buraida fi haza gairu mahfuz. Hadisin Buraida wanda ya kawo sunan wannan ɗin amma bai kawo lafazin hadisin, hadisin kuma ita kuma gairu mahfuz. Idan hadisi ta zamanto gairu mahfuz kuma ya sunanta? Shine ake cewa shazu. Biddu mahfuz shazu. Shazu nan mutum ne amincecce ne amma ya saba wa waɗanda suka fi shi aminci. Maganansa shazu, maganansu kuma mahfuz. Wannan hadisi bata, shi hadisi na Buraida bai kasance mahfuz ba, ya kasance meye? Ya kasance shazu. To, wa ma'anan nahyi anil bawli qa'ima, hani yin bawali alhali mutum yana tsaye, ala ta'dib, akan ladabi ne, la ala tahrimi. Wannan hani na ladabtarwa ne, ba zaman to haramun ba. Idan aka je wuri mara kyau za a iya yi. Wa ruwiya, an ruwaito an Abdullahi ibn Mas'ud qala, ya ce inna min aljafa'i an tabula wa anta qa'im. Yana daga cikin jafa, abin da ake nufi jafa shine rashin kunya ne, mutum ya je ya yi bawali alhali yana tsaye. Abinda ake nufi da jafa, yadda ya kawo shi a cikin Jami'u Sangir, Imamul Manawi ya fassara, ya ce tarkul birri wasila wangila ziɗaɓi, barin kyautatawa da sada zumunci da kuma munanan halaye. Yana daga cikin mugun hali mutum ya je aikata irin wannan aiki wanda ya kasance mara kyau. To, za mu tsaya nan.